Shin ka san cewa ƙasar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fitar da dubban ton na gishirin miya a duk shekara? Menene mahimmancin wannan wurin kuma a wane yanki yake a ƙasar Nijar? Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe. A yanzu haka dai gwamnatin ƙasar Nijar ta ƙaddamar da mako na biyu na Kawar. Gwamnatin Nijar ta fara babban shiri domin ceton Kawar. To amma menene Kawar? Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshe domin jin cikakken bayani ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum masu kallon labaran Nijar TV. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin. A yau mun zo muku da wani cikakken bayani kan yadda gwamnatin Nijar ta ƙaddamar da bugu na biyu na makon Kawar, wani babban taro da aka shirya domin kare da bunƙasa yankin Kawar, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga noma, kiwo, tattalin arziki da al'adun ƙasar Nijar. Kafin mu fara, idan baka yi subscribing ba ga wannan tasha tamu, ka danna maɓallin subscribing sannan ku kunna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sahihan labarai cikin harshen Hausa. Mun gode. Rahoton namu ya fara da cewa an ƙaddamar da mako na biyu na Kawar a ranar Talata 28 ga watan Julai na shekara ta 2026. Ministan Noma da Kiwo na Nijar, Kanal Mamman Alhaji Usman, ya jagoranci bikin buɗe bugu na biyu na makon Kawar a babban birnin Yamai. Taken wannan shekara shine "Mu ceto Osasin Kawar". Ƙungiyar APIC Bana, wato ƙungiyar haɗin kan ƙananan hukumomin Kawar, ita ce ta shirya wannan babban taro wanda zai gudana na tsawon kwanaki 4. A cikin waɗannan kwanaki 4, za a baje kolin kayayyakin yankin Kawar, za a gudanar da tarukan masana, tattaunawa tsakanin ma'aikatu da hukumomi daban-daban, tare da neman hanyoyin samar da kuɗaɗen aiwatar da ayyukan ci gaba a yankin. Me yasa ake ba Kawar muhimmanci? Yankin Kawar yana daga cikin wuraren da suka fi shahara domin Osasin a Nijar. Sai dai a cikin shekaru da dama da suka gabata, yankin na fuskantar manyan matsaloli: yanayin zafi yana ƙaruwa sosai, iska mai ƙarfi tana yawan tasowa, ruwan sama yana ƙara raguwa, yashi kuma yana ci gaba da mamaye gonaki da hanyoyi. Wannan yasa bishiyoyin dabino, rijiyoyi da sauran albarkatun yankin suke ci gaba da lalacewa. Saboda haka gwamnatin Nijar ta ce lokaci yayi da za ta ɗauki matakin gaggawa domin kare wannan muhimmin yankin. Ministan Kiwo da Noma na ƙasar Nijar ya yi jawabi a wajen wannan babban taro. A cikin jawabin nasa, ministan Noma da Kiwo, Kanal Mamman Alhaji Usman, ya bayyana cewa Kawar ita ce tarihinmu, ita ce ma'ajiyar arzikinmu, kuma ita ce wani ɓangare na asalinmu. Ya ƙara da cewa Osasin Kawar na ci gaba da fuskantar barazana daga yashi, sauyin yanayi da kuma lalacewar muhalli. Saboda haka gwamnatin Nijar ta tsara manyan ayyuka guda biyar domin ceto yankin. Abu na farko shine mataki na farko, ƙara darajar kayayyakin da ake samarwa a Kawar. Gwamnati tana son a riƙa sarrafa kayayyakin yankin yadda za su zama masu daraja a kasuwanni na cikin gida da na ƙasashen waje. Hakan zai ƙara wa manoma da 'yan kasuwa kuɗin shiga. Abu na biyu kuma shine mataki na biyu, tabbatar da ingancin kayayyakin Kawar ta hanyar ba su takardun shaidar inganci. Idan hakan ta samu, dabino, gishiri da sauran kayayyakin yankin za su fi samun kasuwa a duniya. Abu na uku shine sabunta gonakin dabino. Yawancin tsofaffin dabino yankin suna buƙatar a sake dasa sabbi domin ƙara yawan amfanin gona. Abu na huɗu shine mataki na huɗu shine zamanantar da samar da gishiri da ake yi a wannan yanki. Abu na biyar shine kuma kawar da yashin da ke mamaye Osasin. Ministan ya ce idan ba a dakatar da wannan matsala ba, za a iya lalata gonakin, rijiyoyi da rayuwar al'ummar yankin baki ɗaya. Ya ce ceton Osasin yana nufin tunkuɗe hamada, kare gonakin dabino, kare rijiyoyin ruwa da kuma kare rayukan mutane a yankin. Ministan ya yaba wa ƙungiyar APIC Bana saboda haɗa kan ƙananan hukumomin yankin domin ci gaba. Ya kuma tabbatar da cewa gwamnati za ta ci gaba da haɗa kai Da masu zuba jari da ƙasashen abokan hulɗa domin tabbatar da cewa shirin ayyukan shekara ta 2026 zuwa shekara ta 2030 ya zama gaskiya. Ya ce gwamnati tana son ganin rumbun ajiya suna cika da amfanin gona, masana'antu suna aiki, matasa suna samun sana'o'i, osasin suna sake yin kore, jama'a suna rayuwa cikin walwala. Daga ƙarshe ya yi kira ga shugaban gargajiya, ko kuma mu ce shugabannin gargajiya, hukumomin gwamnati da mazauna Kawar su haɗa kai domin tabbatar da nasarar wannan shiri. Jawabin mataimakin shugaban APIC Bana. Mataimakin shugaban ƙungiyar APIC Bana, Malam Tiza Bukar, ya gode wa gwamnatin Nijar da kuma ƙasashen da suka tallafa wa wannan shiri. Ya ambaci haɗin kan Jamus, China, Spain da kuma hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, musamman UNICEF. Ya ce waɗannan ƙungiyoyi suna taimakawa wajen tallafa wa shirin bunƙasa Kawar ta fuskar zuba jari, haɗin kan al'umma da ƙarfafa hukumomin yankin. Malam Tiza Bukar ya bayyana cewa yankin Kawar na da ɗumbin arziki. A cewarsa, akwai fiye da bishiyoyin dabino 300,000, ana samar da kusan ton 30,000, ko kuma mu ce 30,000 na gishiri a duk shekara. Haka kuma ana samar da kusan ton 15 na turan a kowace shekara. Baya ga haka, yankin yana da manyan filayen noma da kuma ɗumbin wuraren tarihi da al'adu. Ya ce wannan mako zai kuma ba mata masu sana'a damar baje kolin kayayyakinsu tare da tallata sana'o'insu. Bayan kammala jawaban, manyan baƙi sun zagaya rumfunan baje kolin da aka kafa a fadar a ranar 29 ga watan Julai da ke babban birnin Yamai. Daga cikin kayayyakin akwai gishiri, dabino, turare na gargajiya, ciku da sauran kayayyakin da aka sarrafa a yankin. An buɗe wannan baje koli domin mazauna Yamai su samu damar sayen da kuma sanin irin albarkatun da yankin Kawar ke da su. Masu kallo, wannan shine Kawar yana nuna irin mahimmancin da gwamnatin Nijar ke da baiwa kare, ko kuma mu ce gwamnatin Nijar tana ƙoƙarin kare muhalli, bunƙasa noma da kiyaye tarihin yankunan Osasin. Idan aka aiwatar da wannan shiri yadda aka tsara, ana sa ran yankin Kawar zai samu babban ci gaba mai ɗorewa tare da samar da ayyukan yi ga matasa da ƙarfafa tattalin arzikin Nijar baki ɗaya. Ku rubuta mana ra'ayinku a sashen commentaire. Kar ku manta ku yi liking, sannan ku yi partager, sannan ku yi subscribing ga labaran Nijar TV domin samun labarai cikin harshen Hausa. Na gode da kasancewa ku tare da mu, sai kuma mun sake haɗuwa da ku a wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.